Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, al'umma Nijar. Yan uwa maza da mata, ina gaida ku ne muku fatan alheri. Kuna tare da naku Alhaji Nuhu mutumin ɗan filinge. To ina gaida kowa, ina muku kowa fatan alheri. Jama'a, kar mu manta mu ci gaba da addu'a, mu ƙara yawaita addu'a a cikin ƙasa, mu ƙara yawaita addu'a. Duka iya abin da mutum ya sani kawai ya yi ta yi, insha Allahu Allah za ya karɓa da sunan Allah. Mu yawaita addu'a. Duka wannan barazana ta ECOWAS, da iznillahi ta'ala ba ta da wani abin da za ta iya yi da mu. Ƙarshen ta ma sai ta komo ta gurfana ta roƙe mu gafara da iznillahi ta'ala. Mu yi ta addu'a. Allah ya yi ƙarfin komi a cikin mulkin shi. Babu abin da za ya zama za ya dawama bisa doron duniya nan da ba mulkin Allah ba ne, babu shi. Duk abin da ka ga farkon shi, wata rana za ka ganin ƙarshen shi. Abin da ka ga ya baka tsoro, wata rana sai ya baka tausayi. To amma ina da kira kuma zuwa ga su Abdulrahman Tchiani, don ina ganin kaman an zubo wata magana a can cikin Cote d'Ivoire, da yake dai na san kowa ya gani. Ka gani an ka zancen su wannan ƙasashe namu guda uku, Burkina, Mali, Niger, an ba su somen ɗaya na su kawo fasfunansu. In ba haka ba, in suna son zama, in ba haka ba su fice. To kenan ya kamata a ɗauka musu mataki. Idan akwai safaranmu a can Cote d'Ivoire, in ba ya dawo gida ba ne, da yake ni ban da cikakken labari. Amma muddin dai akwai shi, to sai a ɗauka musu mataki na gaggawa. Fasfor ne ake buƙata ko? To in suna son zaman, wanda ya je safara kai tsaye, ka a ɓata mishi lokaci, a yi mishi fasfor da kuɗin shi, ya fita ya bar wuri ya ta ya zamna. Wanda ya zo safara duka a yi mishi fasfor kin shi, a bashi da hannun shi ya je zuwa nashi aiki. Wanda baya son zama ba kuma sai ya dawo ƙasar shi ya zo ya zamna. Saboda gaskiya fasfor kin nan ya kamata a ɗauka muna mataki a kan shi, don gaskiya bai kamata ba a ce ɗan ƙasa, ɗan Nijar, ba ma ɗan Nijar ba, kowace ƙasa ɗanta bai kamata a ce fasfor ya bashi aiki ba. A ɗauka muna mataki kan fasfor kin nan, a ɗauka muna mataki kan shi, saboda gaskiya hisbidillahi yana ba mu aiki, shi na ba mu lalura. Ni mai magana ga shekarar da zan zakkuwa a nan ƙasar Libya, 2000 da nike ganin da 16 ne. Na zo nan Yamai, na zo neman fasfor. Ni zo neman fasfor nan Yamai. Da ni zo nan neman fasfor, sai da na yi wata 2 da kwana 4, fasfor kawai nake nema, ban same shi ba. Aka ce mini jika 50 da ƙyan tammomi zai iya shi ci. Na ɗebe jika 55 surfalan ni basuwa. Ni dai in sami fasfor kin. Ban samai ba. Wata 2 da kwana 4 sai da na karɓo kuɗi na zo ƙasar nan. Ku duba ku gani jama'a. Ya kamata a ce yau ɗan Nijar, in dai ɗan ƙasa ne, ya zo da takardun shi kwamfile na ƙasa ya miƙa, ya kamata fasfor kai ya ɓata mishi lokaci. A yi mishi fasfor kin shi a bashi, in ma tahiya za shi, in ma ajiya ne za shi ya aje, dan shi na ɗan ƙasa ya aje fasfor ga hannun shi, ya yi fasfor kin shi ya aje, ko tahiya ta kama shi wata Allah wata shekara ko waɗansu shekaru masu zakkuwa. Sai a ɗauki fasfor kin shi cikin gaugawa, a yi mai fasfor kin shi a bashi. Kuma haka duk inda safara take, inda ɗan ƙasa yake, ɗan Nijar, ya kamata idan ya je ya ce fasfor za a yi, ya kamata a tsawaci safarin nan da suke mazamna ƙasashen waje, bai kamata suna ɓata ma 'yan ƙasa lokaci a kan biɗar fasfor ba. Haka kuma gida, a can gida, ya kamata idan mutum ya zo biɗar fasfor, kada a ɓata mishi lokaci. Kai a ƙarshe ma abin ya kamata a ce, bai kamata a ce wuri guda ka ce kam Yamai ɗaya ne ake ɗaukar fasfor, saboda akwai waɗansu masu hitowa daga Damagaram, waɗansu Difa, waɗansu Zandar, waɗansu ina ne. Fasfor sai ya cika fiye da sama da jika 100. Kenan ya kamata su ma can wannan waje a inda mutum yake zamme, capital ɗinsu, ya je can ya ciri fasfor kuma kai ya ɓata mai lokaci. Bai kamata a ce Yamai kawai ake zakkowa a zo a ɗauki fasfor ba, a'a. Duk inda mutum yake da zama, wurin da yake capital gare shi, babban wurin shi ne, shine babban wuri ko, to can ya kamata ya je ya ɗauki fasfor kin shi a bashi abin shi kai tsaye. An faɗa mai dai kuɗi ya biya, kai tsaye a bashi abin shi. Karti kar ta ɗauka, bai kamata a ɓata maka lokaci ba. Matsayinka na ɗan ƙasa. Bai kamata a ɓata mutum lokaci ba. Mutum sai ya yi wata 2, wata 3 yana neman fasfor bai samu ba. Mu dai muna sa rai kan yanzu insha Allahu komi namu zai tafiya daidai. Saboda in mun ka kai kukanmu za a karɓa. Wannan shaidadden abu ne. Duk talakan da ya ɗauki murya ya kai kuka ga wannan sojawa, za su tsaya su yi nazari su duba su gani. Saboda su mutane ne waɗanda suke mun tabbatar da suna da ilimi. Allah kuma Ubangiji wa ta'ala ya ƙara ba da ilimi. Amma muna so wannan kukan a share muna wannan hawaye ta wajen fasfokin nan, a duba muna magungunan nan, a yi muna kariya ga wannan al'amari, a kare muna wannan matsaloli. Idan mutum yana son tahiya ƙasar waje, in ya zo neman fasfor, gaskiya ya kamata a gaggauta a miƙa mai abin shi ba tare da ɓata mishi lokaci ba. To ina gaida kowa da kowa.